Zihari wato shine mutum ya kamanta matarsa da muharramarsa, ya kamanta matarsa da mahaifiyarsa don ya nuna cewa ya nesance ta, ya fita daga hanyarta, wato ba zai kusance ta kusanta ta aure ba. Kamar ya ce anti alaihi ka zahari ummihi, ya ce da matar tasa ita a gare shi, hiya alaihi ka zahari ummihi, ya ce da ita ke a gare shi kamar bayan mahaifiyarsa take. Wato abin nufi yadda bayan mahaifiyarsa ya haramta a gare shi, to haka matarsa ta haramta a gare shi, ba zai kusance ta kusanta ta aure ba. Zihari kafin musulunci ya masa iyaka a hukuncin saki ne. Wato idan mutum ya yi wa matarsa zihari to daidai yake da saki, sakin kuma ba'in, wato yankakken saki wanda ya riga ya raba tsakaninsu har abada ba shi ba ita. Saboda haka haka zihari yake a jahiliya kafin musulunci. Shi yasa zihari yana cikin abubuwa na gallazawa mace. Galibi maza suna yin haka idan sun gaji da mace, suna son siya da ƙwallon mangwaro su huta da ƙuda, ko yana so ya rabu da alaƙaƙai, to sai ya mata zihari, shikenan ya samu hanyar kuɓuta daga gare ta. Saboda haka zihari abu ne mai mummuna, kamar yadda Allah ya ce wa innahum la yaquluna munkaran min alqawli wa zura. Mummunan abu ne mara kyau. Shi yasa shi zihari haramun ne, laifi ne, ba a yadda ba. Duk da cewa idan mutum ya yi laifin an ba shi mafita yadda zai yi ya warware wannan matsalar, an ba shi yadda zai yi ya kuɓuta ko ya fita daga cikin wannan damuwar da ya samu kansa a ciki. Duk da an ba shi mafita, amma dai laifi ne, babu kyau. Shi yasa Allah ya kira shi da munkar, mummunan abu. Sannan kuma Allah ya kira shi da ƙarya, ya ce wa zuran, domin ai ba yadda za a yi matarsa ta daidaita da mahaifiyarsa, ko gadon bayan ta ya zama kamar na mahaifiyarsa. Saboda haka dai shi zihari mummunan abu ne, amma in ya afku kuma akwai hukuncinsa, hukuncin kafara da Allah subhanahu wa ta'ala ya tsara. A taƙaice dai ana son mumini ya guji dukkan waɗannan abubuwa. La yadkhulu ala rajuli ila'un fi tazawuri, ila'i baya shiga wa mutum a cikin ziharinsa, illa an yakuna mudarran, sai dai in ya zama mai cutarwa, so yake cutar da ita. La yuridu an yafi amin tazawur, baya so ya dawo daga wannan ziharin nasa, sai a afkan mai da mai ila'i. Kun gane ai? Amma a asali in ba wai wannan mutum ya nufa ba, ya yi wa matarsa zihari ne ya zauna, ko da sun ci muddar ila'i, to ba za a hukunta shi da mai ba, da ila'i ba. Sai in an fahimci a yanayin tasarrufinsa, yanayin abin da aikinsa ya nuna ko take-takensa, behaviors ɗinsa suna nuna dama so yake ya gasa mata aya a hannu. To a nan kuma sai a bullo mai ta inda baya tsammani, sai a ce to in ya san wata bai san wata ba, sai a shigar mai da ila'i. Kaga ko ana shigar mai da ila'i an fara ƙirga mai kwanakin aure, ko shi da ma ila'i ana shiga ciki an fara ƙirga mai, an fara ƙirga kwanakin aure. Da zarar mutum bai yi karatun ta natsu ya yi maza ya yi abin da ya kamata ba, to za a zo lokacin da za a ce ket aurensa ya an datse shi. Ina ji an fahimta. Yanzu nan kwanan aurensa zai kare. To kaga ko idan har baya so kwanan aurensa ya kare, dole ya yi guda ɗaya cikin biyu, ko dai ya bayyana asalin maitarsa a fili, in da ma so yake ya rabu, zai zo to shi ya ma rabu da ita, shikenan. In kuwa ba haka ba, ya ce kawai zai ta cutar da ita, to ba da wannan hurumin. Wato musulunci ba ƙaramin yanta mata yi ba jama'a, domin ta ko'ina ya sa musu mafita yadda dai namiji ba zai cutar da mace ba. Da ila'i mutum ya yi ila'i sai ya shekara 10 a cikin ila'i ake. Kaga ita ba ita dai bata fita daga ismarsa ba, tana na da igiyar aurensa a wuyanta, shi kuma bai mutunta ta a matsayin mata ba, dan baya sauraron ta, kuma ba yadda ta iya, ba alkalin da zai iya warware wannan rikicin. Haka fa aka yi a jahiliya. Zai mata zihari, shikenan har abada haka za ta zauna.
Ita bata isa ce wani auren ba. Ina jin kun fahimta. Bata isa ce wani auren ba. Sannan shi kuma wannan mijin ba yadda za a iya saurare ta. Mata ba duk a wannan halin suke ciki. Musulunci ya same su, ya zo duk wannan tufkar aka yi mata hanci. Amma wai yau saboda rashin kunya, wai wa'annan 'yan feminist ɗin, wai su yanzu tuhumar musulunci suke. Idan ka ji su irin rashin kunyar da suke yi, akwai wani gidan TV rannan sun haɗa tattaunawa tsakanin wata 'yar feminist mai rajin kare hakkin mata da wani, wato iskancin da 'yan jaridun suke yi. Wallahi malam, 'yan jaridu ko 'yan jaridu da yawa daga cikinsu, musamman gidajen jaridu na Almaniyawa, irin faɗan da suke da musulunci wallahi ya isa. Wato in aka tashi zaɓowa cikin feminist ɗin, sai an darje, an nemi magananniya mai ilimi, mai baki, mai falsafa, sai a zaɓo ta. In aka tashi kawo wanda shi kuma zai zo shi ya masala, wato ya yi playing role na malamai, sai a je a ɗauko wani ɗan iska ko wani ɗan sama jannatu, wani jahili wanda ƙila ko ta da baki bai iya ba, sai a ce shi kuma wannan shine zai zo. Sai kaga ta wujijjiga shi fiye da yadda kake tsammani. Akwai wanda BBC suka yi, su ma haka suka yi, suka ɗauko wani shaidani wanda bai san komai ba, kuma wallahi duk da gangan suke don su ci mutuncin musulunci. Ganan malamai matasa masu ilimi wanda irin wa'annan feminist ɗin ma an kace in suka san wane ne, wallahi ba su isa su zo su zauna da shi ba, guduwa ma za su, don zai yi fata-fata da su. To ba za a nemo irin wannan ba. Sai a je a ɗauko wani ustaz haka kawai, ko a makaranta a je a samu wani ɗan MSS wanda bai san komai ba, sai a kawo shi, wanda yake kawai he zafin san addini, amma kuma zafin ustazanci yake ikirari, bai karatu ba. Har a gama ba zai iya jan aya ɗaya ba, ba zai iya jan hadisi ɗaya ba. Wata ran iyali na ta ga ina zaune ina kallon wanda BBC suka haɗa, na la'ance su ya fi cikin carbi kafin a gama program ɗin, saboda ga inda zai yi wuta alaji, ga inda ya kamata ya zubo wata aya bai san ayar ba, to ga inda ya kamata ya gindaya wani hadisi bai sani ba, ga inda ya kamata ya gindaya wani masal, wani karin magana na Larabawa wanda ya taji kamar ta nutse ƙasa, bai sani ba. Wallahi malam, ta gani kaɗai ina zaune ina ta haka, ta ce wai yaya ne? Na ce ki bari kawai, kamar fasa cikin wayan nan na je na shiga, wallahi nake ji na kwakwalla masa mari in ce to ka ta ka ta ka ta. Wallahi malam, kawai ya ɗauko wani wanda shi dai yana son addinin amma kuma bai karatu ba. Ko MSS ya kuri ai da yawa ana samun irin wa'annan, ko za suna son abin, suna son kuma da'awa, amma kuma ba su tsaya sun ba su da wani ilimi mai zurfi. To saboda haka kawai ta dinga wujijjiga shi. Amma yanzu ba haka ba, akwai ma waɗanda suke ma mafiya rauni ne, duk abin da za su faɗi ba yi da wata makama kamar waɗannan masu rajin kare haƙƙin mace. Kuma abin da zai baka takaici da mamaki, 'ya'yan musulmi ne fa, 'ya'yan musulmi ne. Ita yanzu tun a cikin gidansu ma tana da matsala, domin bata shiga wannan ra'ayin ba sai da ta yarda cewa ubanta zaluntar uwarta yake. Eh, kakanta ya zalunci kakarta, ubanta ya zalunci uwarta, sannan yanzu yayyanta da wannan su ma zaluntar matansu suke, baffaninta da kawunanta duk azzalumai ne. Sai da ta yadda da wannan fa sannan ta zo ta ginu akan wannan ra'ayin. Yanzu ta zo za ta kwato 'yancin uwarta daga hannun ubanta, za ta kwato 'yancin kakarta daga hannun kakarta, za ta kwato 'yancin matan yayinta da matan kawunanta da na baffaninta. To wannan ya ma kamata a zauna a yi magana da ita wanda take da awar ubanta azzalimi ne? Aka ga ba yar halak bace, ba yar ƙwarai bace. Gana abubuwa da za su gaya musu rututu, amma su 'yan jaridun da yake suna bayan wa'annan ƙungiyoyin, ai iyayen gidansu ne suka kafa ƙungiyoyin, ba su Amerika da Ingila ba ne masu ƙungiyoyin. To wani ya isa ya fito daga wani France International ko daga wani BBC ya fito ya ce zai soki wannan ra'ayi?
Ko ya gayyato wanda zai zo ya fata-fata da ra'ayi, ai zai rasa aikinsa. Saboda haka sai dai je ya gayyato wasu wanda su ma ba su san me suke ciki ba, da sunan kuma wai su ne za su zo su kare abin nan. To sai ka ga abubuwa na takaici. Musulunci ya yi wa mata gata, kuma wallahi ko kai kana ga abin kamar wasa, sai ka ɗauka cewa ba zai a samu musulma wanda take yin abin har zuci. Wallahi har zuci suke yi, har zuciya. Wata wallahi ita yanzu babu abin da take jin haushinsa kamar musulunci. Kawai tana ga shine ya danna mata, ya ƙwace musu, ya danne musu hakki. Duk abin da musulmai suke yi wa mata, ita a ganinta musulunci ne ya ba su lasisi. Saboda haka faɗa suke yi da addini fiye da yadda kake tsammani. Kuma wa'annan feminist ɗin kana ganin suna da wasu musulmai ne ko? Da yau za a zo a ce an daidaita gadon mace da namiji, har fati za su. Su ba ruwansu cewa wannan fa an yi wa Ƙur'ani karan tsaye, ba abin da ya sha musu kai. An yi daidai, an yi adalci, haka za su ce. Dama ya kamata ya yi a daidaita. Kuma kullum da a wasu ma ai matan sun fi mazan amfani, haka suke faɗa. Sun ɓata fa, sai dai Allah ya keɓo su. To saboda haka musulunci.